Al'amarin Najeriya. Jama'a, ku ɗan gafarce mu. Idan kuka gani da Alhaji Abubakar Musa mukan dawo bisa kan rayuwar al'amarin Najeriya, ya zama wajibi gare mu. Saboda mu 'yan gwagwarmaya ne masu neman Afirka ta kuɓutar da kanta ga hannun farar fata Turawa. Abin da muke nan muna ma ƙasarmu Jamhuriyar Nijar ya zama wajibi kuma alhaki ne ya kasance Najeriya mu sa bakinmu a cikin rayuwarta. Tilas ne mu ci gaba da sa bakinmu a rayuwar Najeriya. Saboda in wani na wata ƙasa can ƙetare wanda bai san Najeriya ma ya sa bakinsa, mu idan muka yi shiru ma Allah zai tambaye mu. Bai kamata ba mu yi shiru bisa ababe da muke gani a ƙasa makwabciyarmu. Na sha gaya muku tun ba yau ba, to kan shi. Abin da ya taba hanci ido ruwa yakan yi. Najeriya da Nijar Hassan da Usaini. Kun saurari Alhaji Abubakar Musa jiya. Ya ɗauko muku tarihi, ya maku bayani bisa kan al'amarin Najeriya da Nijar. To, ba zan shiga tarihin ba, amma ita magana ta fadakar da mutane, ta jawo hankalin mutane, ta ƙara tuna musu ba laifi ba ne. ‘Yan uwanmu na Najeriya, ku motsa. In ma barci kuke, ku tashi don Allah don Annabi ku motsa. Abin da ya sa muke wannan kukan, muna wannan kiran, saboda mu da muke muku magana, muna cikin ƙasashe wanda a yau an tsane mu, ana ƙyashin mu, kuma ana so a yi amfani da ku a gallaza mana. Abin da muke ji ana faɗi, ana faɗi, abin yana nan yana tabbatuwa. Na gaya muku a kwanakin can. Menene kowane kwana ɗaya biyu wannan bawan Allah Tinubu sai ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Faransa. Kowane lokaci sai ka gan shi kikir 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 yana faɗi ka tashi ya je ƙasar Faransa. Mu a ganinmu mun kori Faransa, kuma babbar kunya ce ga Najeriya. Ke uwa wadda muke respect, ke Najeriya, ki kula da Faransa. Mecece Faransa? Dan Allah dan Annabi, mecece Faransa? Miliyon ɗan adam miliyon 60 ne. Yau ku Najeriya miliyon nawa? Najeriya ta kusa miliyon 300 in ban yi ƙarya ba ma. 200 da wani abu miliyan ɗan adam mai lumfasawa. Mecece baiwa Allah Faransa? Bukulim ke Faransa ba so 30. A yau su ne suke nan. Tinubu ya ɗarme musu gindi, kuma an yi shiru, an yi shiru. Wai in na ce an yi shiru, al'umma ta zira ido tana kallo. Ta zira ido tana kallo, ana ta yi sai dai a fito a ta babatu a ta zage-zage shi. A'a, kokowa idan aka ce kokowa ce tashi ake yi magana. Muna da mutane a arewacin Najeriya wanda suke iya faɗi a shi, su fito a shi. A kwanakin nan na ga wata bidiyo. To wannan bidiyo ni ba za ni comment bisa kanta ba, saboda abin da baka tabbatar da shi ba, kada kai magana bisa kansa. Saboda mun ga Christopher Musa yana magana, kusa da shi akwai wani soji na Turai. To amma fular da na gani, fular ce kamar sojojin Ingila, ba Faransa ba ne, saboda Faransa waton tsanwa ne fulunan nasu. Na Amurka kuma mun san su idan mun gan su. To amma ita wannan bidiyo na yi fira da Kabiru, wato manajar Hausar mu TV, ya ce shi ma wannan bidiyon bai zai tabbatar ga asalinta ba. To shi dai komi take zama. Abin da ake yi a yau baya ɓoyuwa. Mu kuma kiran da muke ɗaya ne, shine ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Ku tashi ku ci gaba da roƙon Allah. Saboda roƙon Allah shine babban makami. Ba mu ce ba ku huto ku yi karye-karye ku wani abu, a'a. Ku diba abin da Nijar muke a yau. Ba mu yi komi ba, ba mu karya kayan kowa ba. Malamanmu ne da attajiranmu, almajiranmu da al'umma gabaki ɗaya ake hutowa a roƙe shi rabbani. Shi kaɗai iya maganin wannan. Ni kuma na duba na ga Najeriya har yanzu ban ga inda aka ce an yi sallah ba a Najeriya, babban masallaci, ko kuma an yi wani babban taro an yi alkunutu a Najeriya, Allah kawo sauƙi al'amarin Najeriya. Ban gani ba, ban sani ba, an yi ban lura ba, amma masha Allahu.
Akwai manya-manyan malamai masu ilimi, masu wa'azi, muna kallon su a bisa réseaux sociaux. Suna ta wa'azi, suna wa'azi mai ma'ana. Akwai masanan Ƙur'ani a Najeriya. Akwai masana wanda idan aka tashi a yau aka roƙi Allah ya cecar da wannan ƙasa, ya fidda ta cikin wannan makirci na Turawa da suke so a yau su zo su girka waton kwamfanyansu a ƙasar, saboda kawai a zo a cuta ma ɗan uwanku, kuna ji kuna gani. Ni wannan abin shi ne ma ke ban takaici, billahi lazi. Ba takaici illa a ce wai su wannan Turawan wai ba ma dan su zo su gallaza ma Najeriya, a'a, su yi amfani da makwabcinka, ɗan uwanka, su cuce ka. Dan shi kuka ji muna ta yi. Shugaban jamhuriyar Nijar ya faɗi a cikin jawabi ma jiya, ya faɗi amma bai faɗi ƙasashe ba. Ya ce kun ji abin da suke nan suna yi, sun kawo mutanensu a ko'ina a ƙasashe makwabtanmu. Haka yake faɗi, haka yake faɗi. Wannan kuma ba ƙarya ba ne. To billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku motsa ba, idan ba ku tashi ba, ku kama wannan al'amari da hannu biyu, ku san yadda za ku kawo ƙarshensa, ba za ta yi daɗi ba. To, ni dai a matsayina na ɗan gwagwarmaya ba abin da nake kira gare shi to kaji sai zuwa ga malamai. Malaman Najeriya, Allah ba ku haƙuri. Eh, amma kuma don Allah don annabi ku tashi ku ceci Najeriya. Ku kaɗai kuka iya, ku roƙe shi, Rabbani yana so a tashi a roƙe shi. A yi babban manyan salloli ko ina a masallatan Najeriya. Allah Ubangiji ka taimaki Najeriya. E, mu nan ba ma fashi da haka. Saboda yau matsayin da muke, inda babu wannan roƙon Allah da muke, inda babu wannan sallolin da haɗin kai da muka yi a yau, da tuni an tarwatsar da mu. Tun da yau fiye da shekara da kusan wata 6 ake nema a tarwatsar da mu, mun ki, mun kiya, muna haɗe kanmu ɗaya. Yanzu zan dawo a birnin Yamai. Kun san idan kana nesa baka zo Nijar ba,